Da ya zama wajibi ga dukkan mutumin da Allah ya ɗora wa nauyin karantar da jama'a, yayi iyakacin ƙoƙarin sa, yayi yaki da zuciyarsa, yayi yaki da shaitan wajen kar yayi wani abu da neman girma, kar yayi wani abu dan a ce. In ka yi abin ka dan Allah ba dan a faɗa ba, mutane suka faɗa, wannan baya kawo maka cutar wajen ladanka. Ya zama lisanin sidqin fil akhirin da Annabi Ibrahim ya roƙa, waje alli lisanin sidqin fil akhirin, wato mutane su rinka yabanka da kalmomi na gari, dan wannan ya zanto shaida kan cewa mutumin kirki ne. Amma kar wannan ya zanto ita ce manufarka, ka yi dan a ce kai ne kaza, ko kai ne shugaba kaza, ko kai ne mai kaza. Dukkan wanda ya yi dan wannan to ya tabbatar ya rushe ladansa. Yayi iya ƙoƙarin sa, yayi yaki. Wannan mutum ba zai iya ba rana ɗaya tsakanin shi da shedan, wata rana ya ci nasara akan shedan, wata rana shedan ya ci nasara akan sa. Ba wani mummuni da zai ce gaba ɗaya ya ci nasara akan shedan ya gama gaba. Alharbu sijalun bainaka wa bainash shaytan wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas. Wata rana ka murkushe shi, wata rana ya murkushe ka, amma da haka da haka har ka samu ka ci ƙarfin sa, har ka samu ka ci sa. Imam Ahmad bin Hanbal yana cikin cuta ta ajali, shedan ya zo a siffar ɗan adam akan katanga ya leko yake ce masa, laqad najawta minni ya ibn Hanbal, najawta minni ya ibn Hanbal, ka gudu ka tsere mun, ban samu damar halakar da kai ba. Ibn Hanbal ko na cewa har yanzu, har yanzu, har yanzu, har yanzu mun tsare ba. Majiyyata ne suka rinka jin yana cewa har yanzu, har yanzu, har yanzu, amma ba su ji dan lokacin da yake masa wannan magana. To kaga wato masu kyakkyawar zuciya ke, saboda babu abin da shedan ke so ya ga ya lalata mutumin da yake karantar da al'umma, domin idan ya rusa ka ba kai kadai zaka rushe ba, sai dubban jama'a sun rushe tare da kai. Kamar yadda in ka gyaru sai dubban jama'a sun gyaru tare da kai. Da haka in dai mutane suna sauraron ka tun daga 5 har zuwa 10 har 100, ka tabbatar waɗannan mutanen amana ce Allah danka a hannu ka. To abin da zaka faɗa kanka cikin zuciyar ka faɗa abin da shine ƙarshen abin da binciken ka na ilimi ya kai gare shi, kuma a tsakaninka da Allah shi kake fatan a tashe ka gaban Allah ranar tashin kiyama a yi maka tambaya ka amsa. Ba wai ka faɗa dan ka sabawa wani ba, ba wai ka faɗa dan ka ci mutuncin wani ba, ko dan ka kaskantar da wani ba. Allah ya ga zuciyarka ka faɗa ne dan addinin ka ɗauka. Wane ya ji haushi wannan ruwansa, wane ya ji daɗi wannan ruwansa, amma kai manufarka ya za a addinin Allah ya ɗauka. To sai mutum ya yi faɗa da zuciyarsa, ya samu wannan, ya murkushe shi dan ya murkushe son zuciyarsa. In ba haka ba, duk abin da shi yake so illa ya halatta da malami bai karanta da addini, ya sa maka son zuciya. Kuma shi yasa manzon Allah ya faɗi wani hadisi mai ban mamaki, wanda Ibn Rajab Hanbali littafi guda ya akan sa, da yake cewa ma ibani ja'iani ursila fi zaribati ghanamin bi afsada lalha min hubbil mar'i almala wa sharaf al-dini. Manzo Allah ya ce kuraye guda biyu masu jin yunwa waɗanda aka sake su cikin garken tumaki, barnar da za su yi a wannan garken ba ta kai barnar da mutum zai yi ba idan yana neman ɗaukaka, yana neman dukiya ta hanyar addini. Duk mutumin da yake son ya samu kuɗi ta hanyar addini, ya samu ɗaukaka, a ɗaukaka shi a ce kai ne shugaba wani, kai ne wani, kai ne wani ta hanyar addini, barnar da yake yi cikin addinin ta fi barnar da kuraye mai muta suke in an sa su a garken tumaki. Shi yasa don matsala inda ka samu cewa ana rikici tsakanin ko ƙungiya kaza da ƙungiya kaza, ko jama'a kaza da jama'a kaza, in ka samu ba laifin mabiya ba ne, laifin malamai. In malamai suka ga dama rana kaza, idan wani abu ka tsora mutane na kuskure, ka gano kuskure ne, kace jama'a yau na janye, na yi istighfari tsakanina da Allah, ba shi kenan ba, kura ta lafa. Amma matuƙar mutum zai kafe akan wannan, to dole ko mabiyansa su bi shi akan wannan, kuma ai ta yin barna, kuma duk kai ne ka zanto sanadiyar su.